Ai dijan gaya miki wato ne al'amarin wato. To wai bayan ya gasu me kika sa mashi a ciki ne?
Dabara kawai ne masa irin tamu ta manya. Saboda na san cewa za ka ji daɗin cinsa a haka.
Allah ya miki albarka. Da ake ba kamata a sa miki a baki. Allah dije, wallahi dije.
Haba aya haka da Allah mala kai.
A wai a tuna miki baya.
Ko wata na bara bai ji daɗin bana.
Ha bakin ki, don Allah ha bakin ki. A'a, Allahu akbar. Ham.
Kai, kai, a ina kuma za ka shigo? Zo mana, dama ina son ganin ka.
Kai zo wuce da Allah. Haba. Dan nema, ka ji ka je gauran ba gari.
A'a, akan iyayen naka za ka tsaya?
Wai kai wannan yaron me yasa baka da kunya ne saboda Allah da Annabi? Kai baka da girman manya ba ne saboda Allah?
Ni ban san ranar da za ka ji magana ba.
Haba.
Ban san ranar da za ka ji magana ba, ko sai ran da na fusata na ce ka je ka gani ka fita kai ta ganin su take a hanya?
A a a a ba a yi wa yara baki. Kan ki wa yaro baki, ba a yi wa yara baki don Allah da Annabi. Haba dije. Ke ina ta gaya miki. Faɗa so nawa ina miki faɗa ke da kanki nan. In miki faɗa. So nawa?
Na jin ka, ai shi yasa nake raga masa, amma abin da yake yi ne ya wuce makaɗi da rawa.
To. Yawwa.
Ka san abin da nake so da kai? Dama akwai aiki da za ka yi ma babanka. Baka ma gaishe shi ba tukunna. Gaida babanka. Me hakan?
A'a.
Na kwana.
Bai tashi islamiyya ba ne wannan yaran da matan tuni?
Yo yayi kirgin ji. Ban san yaya aka yi ba.
Haba. Kar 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 da manya.
Ba za ka gaida babanka ba wai?
Me yasa ka ne kai? Me yake damun ka? Nace me yake damun ka?
Murya ta kada shi ba ta yi ta.
To mu da kai bayan tun tukuna bari a bashi baka.
A'a, a'a, ba na son haka malam.
Na? A.
Ya za ka riƙa bayar kuɗi, ai sai ya sangarce.
Ayon yaro ba lafiya ba sai a bashi abin da
Ba wani abu ne fa yake damun san gaya maka.
eh.
Baƙin ciki ne kawai Allah ya rufa min asiri ya min sutura ya ga na fara murmurewa ina nema in da 17.
Ye?
Shi ne. Ya fi so ina can turken dabbobi ina ba wa dabbobi ruwa da harawa.
A kin wuce. A kin wuce na ba.
To shi ne ai abin da yake damunsa, kuma ne haka za ka haƙura. In za ka ma saki jikinka ka saki jikinka, ni yanzu na ga miji.
A.
Abin da nake so dama aikin da zai maka na kirawo shi ya je maka. Ka gaya mai duk abin da kake so.
Kai shitu. Kai ban san shashan shi kaji. Ba na so. Ba na maka faɗin girma ba.
So yake in fara rawar da mali a kansa.
To ka kwashi kayana. A wanke su a goge su tas.
Cas.
Akwai guda biyu suna na yi musu taci. Su ne zan saka an anjima da yamma fita bayan an kai min ruwa na yi wanka na huta zan fita.
Cas kuwa.
Kana mun ga maka?
A gaggauta.
A'a, ni na ga baki cin tsirin nan kawai shi ne ne. Da Allah guda bakin kin samu da Allah ha. A a a a a ham.
Ya bai kamata ka riƙa wannan aiki.
In a dai ba ni yanzu ba take samu tsiren nan ba. Ha. Gawa a gaba. Yanzu abin da za a yi. Tashi zaki yi mu shiga daga cikin ɗakin nan. Na ga abin kin gaji. Ko ba haka ba? Ko na ɗauke ki ne?
Ya na gaji.
Kin gaji? Allahu akbar.
A'a sai ma in tashi, ai ba na son ka wahala.
To shikenan.
A'a kawo kawo.
To yawa.
A'a. A'a.
Zauna.
Me kike wannan yana tsaye ne?
Ah, kai! Wuce mana!
Baka je ka ga kayan ba da ka tsaya ka sa mana ido?
Ka gano me haka?
Kana tafiya kamar wani keken ɗinki, ba za ka sauƙi ka je kai abin da aka saka ba?
Wai ko ne bushe bushe a cikin wani yaro. Haba!
Bakin ciki kashe mai yin ka. Allah ya bani gidan hutu.
To!
Yanzu na san na zo duniya.
Saboda Allah. Mu je DJ.
Mai gida. Bismillah.
Ah, mu je DJ.
Ɗan shayi shayi na ma yanzu zan dafa maka.
Dan Allah da Annabi ka dora mana shayi dan Allah ka dora mana shayi dan Allah ka dora mana shayi. Ai shayi ne. Sai wannan kuka saba cikin shayi.
Sai kwakwa.
Ayin ga ma gaskiya.
Yes.
Ya aiki. Wato ita rayuwa da kake ganin ta haka. Ainihin wato fa'ida ce.
Sai kwakwa.
Wannan gaskiya ne. Alquran fa'ida ce da ita.
Sai kwakwa.
Kai ya kai kwakwa.
Ai da haka daɗin zama da kake ji da A ni zan biya.
Ayo ai kai zaka biya. Ayo Allah ta tuba mu kowane lokaci ainihin mu muke biya. Yaya?
Yaro zaɓa mana mai kyau.
Zaɓa mana mai zaƙi.
Kai ba san me zaki ba?
Bata sha ruwa ma.
Wallahi za ka ɗauki rabi gishiri rabi suga.
Allah.
Allah kuwa. Ka bari kai yaro ni zaɓa min kaji.
A'a ni fa jarrabawa zan kaji.
Ni zaɓa min kaji yaro.
Ni wannan tayi mu.
Yawwa.
A wannan ta ce.
Yawwa.
To ba
An dace?
A wani sai shi.
to ba shi.
Sallama shi.
Gwal ɗin bawa mai kanwa an dace?
Ba shi kuɗin.
Nace kai sallama shi.
Tsaya ba kuɗinka. Tsaya. Guda nawa muka ɗiba, uku ce?
Eh,
Rike wannan kai ma ya haƙuri yaro.
Yaro jaka abin da aka samu.
Riga ce karkai tunanin wai.
Wato kuna ji?
Na'am.
Wato ban taɓa sanin cewa auren babban mace akwai fa'ida ba sai wannan kara.
Gaskiya ne.
Masha Allah, alhamdulillah.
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 Wato wani lokaci in tana mun shagwaba, tana mun shagwaba, tana da tareraya ta, tana tareraya ta. Har sai na dinga ce mata ma'alaish, ma'alaish, ma'alaish.
Ya isa, ya isa.
Ki malish me kenan?
Eh, ina tausata haka ta.
Wallahi ko ci tuwo da ni mai Aisha.
Ba hankali.
Ko ci tuwo da ni wallahi mai Aisha. Kai yanzu shi a dalilin ka.
Aure ne. Aure ne ai.
Kai yanzu in kana da tunani kana ce ka almi ga tumata.
Abu shi ta ai ba mata asiri yayi.
Wannan ruhin asiri.
Kai wannan yaron kai yanzu.
Dama kai ni ka jiran wallahi kai magana. Wallahi a saka min tsohuwa ko jikin mutum ya tsami.
Magana ba nake maka ba.
Wa wuce magana.
Aure ne ba.
Malam Shitu, namijin duniya, Malam Shitu, namijin duniya, Malam Shitu, namijin duniya. Wanzami baya san jarfa, wanzami baya san jarfa, wanzami baya san jarfa. Kai muje ta bazar bazar, kai muje ta bazar bazar.
Duk na ji abin da ya faru. A gaskiyar magana, kai Malam Shitu, duk kai ne ummal aba'isan shirya wannan abu. Duk kai ka kawo wannan abun ya damalmale haka. Gaskiya kai ne mai laifi.
To, ni dai tun da abin ga ya zan haka na tabbatar da shi shaidan ko da yaushe burkutar zukatan mutane kai don a yi ta yaya. To, wanga abu tun da ya kasance haka ne dai ko ni daga baya ban ji daɗi ba. Saboda haka don Allah ina roƙon tsohuwa ki yahe mu. Kuma kai dattijo ka yahe mini.
Ni duk abin da ake ma ban san komai a cikin zancen nan ba in ban da yau. Sai yau da aka tashi zancen nan. Inda na sani ai ba zan bar shi ya auri matarsa ba. Da tuni na hana wani al'amari bare ma har a je ga wannan kwama cala da ake.
Ni a yadda nake ji a zuciyata da ban yi niyyar in yafe wa Malam Shitu ba. Tunda al'amarin nan ya kasance da haka, kuma ga abubuwan da suka wakana duk abubuwa sun faru ne bisa kuskure, babu damuwa na yafe masa.
Alhamdulillah. To malam tunda kai ka yafe, ni ma ba abin da zan ce a cikin wannan zance, ni ma na yafe masa duniya da lahira. Allah ya shirye shi ya shirye masu hali irin nasa.
Amin.
Kai kuma wannan ya zame maka izina ko dan gaba sai a kiyaye a riƙa sanin abubuwan da ake yi. Ka gane ko? Amma na yafe maka duniya da lahira.
To alhamdulillah, an zo inda nake so a zo. Dama babban buƙata ta ya kasance an yi masalaha, an samu sulhu a cikin wannan abu. Wannan abu ya yi kyau kuma ya min daɗi sosai. Kai ya aki, ka ɗauki mai ɗakinka ku bar wannan gida, domin ina ganin haka shine zai zama masalaha cikakkiya a tare da faruwar wannan abu, saboda zuciyar ita Malam Shitu za ta fi samun nutsuwa idan aka ce baya ganin giftawa ka da giftawa ta a cikin gidan nan.
To tun da haka ne, dama can gidan da na fito babu wanda ya shiga ciki. Sai mu tattara da ni da malam mu haɗa kayan mu sai mu koma can gida mu zauna. Asiri a rufe. Ka kuma abin da zan gaya maka kullum garin Allah ya waye ka zo ka gaida babanka. Magana ta wuce. Ka ji ko? To shikenan, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya rufe asiri.
Amin.
To, yi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.